Assalamu alaikum jama'a. To yau bayanin mu na yau shine ta yadda zaka canja wa wani status ɗinsa na WhatsApp. To da farko bari mu shiga WhatsApp mu gani. Bayan mun shiga, to wannan shine wajen status. To wannan muke so mu canja. Kun ga wannan shine, kun ga an rubuta Abba Kyari 2, ga kuma status na shi a nan gurin. To sai mu fita, sai mu zo ma wannan, sai mu shiga advanced status. Bari za mu ajiye link nashi. Yawwa, bayan ya kawo mu nan gurin, to sai a shiga wannan gurin change friend status. Kun duba, sai a clicking kan ɗinsa mu shiga. Bayan shiga, to kun ga wancan status da muke gani, sai mu danna mu shiga. To a nan gurin ne za mu zabi inda za mu samar hoton da muke so a gurin. Kun ga wannan? To muna so mu saka wannan, sai mu danna kan, sai mu danna nan gurin, sai mu yi OK. Kun ga ya canja status din nashi. To idan muna so ta nan ma za mu yi shiga WhatsApp din. Yawwa, kun ga mun shiga, to sai mu zo nan gurin mai search nashi, sannan mu kara shiga. Yawwa, kun ga ya canja status din. Kun ga wannan shine status din. Kun ga Abba Kyari 2 a rubuce, amma kun ga status din ya canjo. Kun ga, to wannan shine abin da muke faɗa ta yadda ake canja status. Amma akwai abubuwa da dama idan kuna so ku iya, za ku iya canzawa a ciki. Idan kuma kuna so, za mu iya komawa nan gurin. To a nan gurin za ku iya rubuta emoji message. Kun ga emoji message, to an rubuta hello ne. Kun ga a nan gurin hello an rubuta da emoji. Idan kuma kuna so, za ku iya zuwa nan gurin. Bari mu canza wannan emoji. Kun ga wannan emoji, za mu iya goge shi, sannan mu saka duk emoji, kalan emoji da muke so mu saka. Kun ga idan muna so za mu iya danna wannan gurin. Kun ga za mu yi ta canzawa. Idan muna so, kun ga wannan abun, idan muna so za mu iya ajiye shi. Kun ga hello, za mu iya canja wannan gurin ma. Idan kuma muna so za mu iya fita. Sannan kuma kun ga wannan color font, za mu iya rubuta duk style da muke so mu rubuta. Kun ga an rubuta style a nan gurin. To abubuwa da yawa kun gani, style, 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 style kala kala. Idan kuma kuna so za ku iya canja wannan style ne. Style, ku rubuta kala. Kun ga irin style da ake rubutawa. Idan irin wayannan ne wanda irin ake ajiyewa a wajen description na number mutane. Kun ga kala kala. Duk abin da ka rubuta dai kalan ne zai fita a nan gurin. Sai ku fita. Idan muka yi sending ne zai kawo mu nan gurin, sai mu tura inda muke so mu tura. Kun gani ya zo nan gurin idan kuna so ku tura kenan. To wannan dai shine bayani da muke so mu yi a taƙaice. Don Allah ku yi haƙuri ku yi mana subscribe.